Shin ko kun san cewar a kowace rana adadin mutanen da ke mutuwa sakamakon haɗari a hanyoyi a nahiyar Afirka ya kai 620? Nahiyar ita ce mafi ƙarancin hanyoyin sufuri da ma adadin motocin da ke kara kaina a tituna idan aka kwatanta da sauran sassan duniya. A kowace rana mutum 620 ne ke rasa rayukansu a nahiyar ta Afirka sanadiyar haɗari. Idan za mu lissafa wannan adadi a kowane mako, akwai yiwuwar kenan mutum 4,340 ne ke rasa rayukansu. Idan kuwa aka ninka wannan adadi har sau 30 a wata guda, yana nuna cewar ana asarar rayukan mutum sama da 130,200. A shekara kuwa adadin ya zarta miliyan 1.5. Rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya ce Afirka ta zarce sauran nahiyoyin duniya wurin asarar rayuka sanadiyar haɗari, ciki kuwa har da kudancin Asiya da a shekarar 2021 ƙiyasi ya nuna cewa a duk cikin mutum 100,000 sama da mutum 19 na mutuwa ne sanadiyar haɗari akan hanya. Shin me yasa aka fi samun haɗarin mota a Afirka duk kuwa da kasancewarta mafi ƙarancin motoci da ke zirga-zirga akan hanya? Ƙwararru sun ce babban abin da ke haddasa haɗari a kusan ko'ina a duniya shine gudun wuce sa'a da shan barasa da kuma karya ƙa'idojin kan hanya, kamar ƙin sanya belt a lokacin da ake tuƙa mota ko kuma ƙin sanya hular kwano ga masu tuƙa babur. A nahiyar Afirka kuwa lamarin na da alaƙa da lalacewar hanyoyi. Wani abin damuwa shine yadda adadin haɗarin a hanyoyin nahiyar Afirka ke ƙaruwa, kamar yadda Jean Todt, manzo na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan tabbatar da lafiyar hanyoyi, ya bayyana. A cewar Todt, haɗura akan hanya na haddasa tsaiko da kaso 4 zuwa kaso 5 ga ma'aunin tattalin arziki na GDP a nahiyar Afirka. Nahiyar Afirka ita kaɗai ce a duniya da ke fuskantar ƙaruwar haɗura babu ƙaƙƙautawa tun daga shekarar 2010 zuwa 2021. Kuma adadin ya ƙaru daga kaso 17 zuwa sama da kaso 226. Kuma ƙaruwar ta shafi ƙasashe 28 ne cikin 54 a nahiyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga nahiyar ta yi aiki tuƙuru domin rage adadin masu mutuwa da kaso 50 cikin 100 sakamakon haɗari a kan hanyoyi. To shin wani matakai kuke ɗauka domin kaucewa faɗawa haɗarin mota domin tsira da rayukanku a nahiyar Afirka? Sai ku bayyana mana a comment section.